نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 29 ga watan Safar ko da shida kai ga watan Safar shekara ta 1445 hijiriya, wanda shine ya dace da 11 ga watan tara shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Naml. Wanda muke gabatarwa wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Za mu tashi akan aya ta 15 daidai, kisar Annabi Dawuda da Suleiman. Alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah madaukin sarki ya fara kawo mana kissar waɗannan manya-manyan annabawa guda biyu, Annabi Dawuda da ɗansa Annabi Sulaiman. Allah ya ce walaƙad ataina Dawuda wa Sulaiman ilma. Haƙiƙa mun bawa Annabi Dawud da Sulaiman, Annabi Sulaiman ilman. Mun bawa Dawuda da Sulaimana ilimi, shine ilmul qada, ilimin alƙalanci da mantiqat tayr, da kuma ilimin gane magana tsuntsu, in tsuntsu yayi magana, da kuma ko in ce in tsuntsu yayi ƙaransa su suna gane me yake faɗa, da kuma dukkan dabbobi idan saniya ta yi kuka suna iya gane me take nufi, idan raƙumi yayi ƙara suna iya ganewa. Sannan Allah ya hore musu wato shaidanu, aljanu gaba ɗaya suna iya musu magana, suna iya ainihin wato ba su umarni. Ga kuma duwatsu da suke tasbihi, suna jin tasbihin da duwatsu suke. Dutse in yayi tasbihi suna ji, suna iya gane ya ambaci Allah. Inda Annabi Suleiman zai zo wajen dutse ya wuce, to zai ji dutsen yana magana. Wannan duka shine ilimi da Allah ya ba su mai tarin yawa wanda ba zai lissafu ba. Tunda Allah ya ba su ilimi sai suka gode. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana, su biyu din shi yasa ce wa qala alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fifita mu bin nubuwati wal kitabi, ya ba mu annabta, ya ba mu littafi, wa taskhiri shayatin, ya hore mana shaydanu, wal jin da aljanu, wal ins da mutane, ala kasirin min ibadihi almu'minin, ya fifita mu akan da yawa Daga cikin bayinsa muminai. Idan 'yan uwa suna lura da wannan aya, to Allah yana ba da labari dangane da baiwa da waɗannan mutane guda biyu. Akwai Dawud, annabi Dawuda, wanda shine ya haifi Suleiman, shi ma annabi, ɗan annabi, uban ma annabi. Allah ya ba su anni'amil jazila, ni'imomi masu girman gaske da baiwa, wal mawahibul jalila, da kuma sifofi da Allah ya girmama su da shi, wasifatu aljamila. Allah ya haɗa musu rabon duniya da lahira. Allahu akbar. Su kan wannan suna raye, Allah ya lamunce musu, an ba ku duniyar kuma an ba ku lahira. Amma ka duba, sai suka fifita lahira akan duniya. Ga mulki a duk duniya, ba wani mai sarauta ko mai mulki da ya sarauta ko ya mulki irin ta Annabi Suleiman, ko Allah ya bashi mulki irin na Suleiman. Da kafuwa, a ce wani ya kafu, ba wanda ya iya Annabi Suleiman. Allah ya kafa shi da gaske, ga annabta, ga manzanci a cikin addini. Suka yi wa Allah godiya, suka ce mun gode wa Allah da ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayansa. To sai Allah ya ci gaba da yi mana bayani, wa warisa Sulaimanu Dawud. Wa warisa Sulaimanu Dawud. Sulaimanu shine fa'ili, kun ga marfu'i ne, wal fa'ilu marfu'un. Wa warisa Sulaimanu Dawuda. Dawuda maf'ulun bihi mansub. Haka za ga wasan wa warisa Sulaimanu Dawuda. Sulaimanu ya gaji Dawud fil mulki wan nubuwa, akan mulki da annabta. Amma ba wai ana nufin ya gaje shi da kuɗi ba, ai su annabawa ba a cin ai gadansu ko. Da haka wa warisa Sulaimanu Dawuda fil mulki wan nubuwati la fil mali. A cikin mulki lalle Sulaiman ya gaji babansa Dawud. A cikin annabta lalle Suleiman ya gaji babansa Dawud, amma kuɗi a'a. Me yasa aka ce ba magana kuɗi ake yi ba? Me yasa aka ce ba maganar kuɗi ake yi ba? Shi kamar yadda malamai suke faɗa, Annabi Dawud ai ba Annabi Suleiman ne kaɗai ɗansa ba, yana da ‘ya'ya irin Annabi Suleiman mutum 19. To kaga da gadon kuɗi ne, ai Allah bai zai ware ya ce Suleimanu ya gaji Dawuda ba, sai dai ya ce su 19 nan gaba ɗaya sun gaji babansu waye? Dawuda. To amma dan a nuna maka gado ne na mulki da annabta, kuma shi kaɗai ɗin ne a cikin ‘ya'ya 19 Allah ya bashi wannan mulkin, ya bashi annabta. Shi yasa Allah ya khassahu Allah bi zikri, Allah ya keɓance shi da ambato. Yan Shi'a alaihim min Allah ma yastahiqun suna amfani da wannan aya suna zagin sahabban Annabi irin su Abubakar, cewa Abubakar ya cuci na Fatima, ya ƙi ya bata gadonta da baban ce bar mata. Hadisi ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, hadisan farko-farko a cikin Musnad na Abubakar Siddiq. Fatima ta zo ta samu sai na Abubakar ta ce ka bani dukiyata da babana ya bar mu. Sai Abubakar ya ce na ji babanki ya ce inna ma'asharal anbiya ila nuratu. Na ji babanki ya ce mu taron annabawa ba a cin gadon mu, ma taraknahu sadaqa. Duk abin da muka tafi muka bashi to sadaka ne. Idan ma mun mutu mun bar kuɗi to sadaka ne. Da haka wannan shi yasa har sai na Abubakar ya gama mulki ba a bata gadon ba, in ma da akwai. Inda me annabi ya bari gona ce Fadak da kayan yaƙin sa kuɗin. Shi da ma ya mutu ana bin sa bashin kwano 30 na abinci. To me ya bari? In banda kayan yaƙi Kayan silkensa na yaƙi na faɗa, sai kuma wata gona a Fadak. Da kuma ya ce mu annabawa duka, to hadda Annabi Dawuda a ciki, dan shi ma annabi ne. Da haka sunnar Allah, annabi ‘ya'yansa ba sa cin gadon ko nawa ya bari na kuɗi. Da haka a nan gurin wa warisa Sulaimanu Dawuda, ya gaji Sulaiman, ya gaji Dawuda a cikin annabta da mulki, ba a kuɗi ba. In wani ya ce ma a da kuɗi, sai ka ce to me yasa ba ambaci sauran 'ya'yan ba? Su 19 ne a 'ya'yan shi. Kuma kaga ai Allah ba zai ware wani ya hana wani ba. Ina fata ana fahimta. Malamai suke faɗa lalle ya gaje shi tabbas, Allah ya fifita shi akan sauran 'ya'ya ta Allah, ta inda Allah ya bashi mulki. Shi Annabi Sulaiman, za mu yi bayani akan mulkinsa, za ku ji karatun za mu yau. Kuma an ƙara masa, an bashi iska. Wannan iska da take kaɗawa ɗin nan, shi yana iya tsaye da ita, yana iya tura ta, yana iya kiranta. Ka san masu mulkin yanzu ba mulki suke yi ba. In iska ta zo yanzu kana fada kama, wala sai ta fashe maka rawanin naka, sai dai ka sa hannu ka danne ko fadawa su danne maka. Yana iya kiran tsuntsaye ya musu magana. Za mu karanta yau, bari ku ji mulki na gaskiya. In zai wuce kurciya ko tattabaru, abinda suke a tsakaninsu kurkur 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 kurkur, to yana iya gane me suke faɗa. Ba tattabaru suna abubuwansu ba, to shi yana ganewa. Ba wani ɗan adam da Allah ya bashi mulki irin na Annabi Suleiman. Shi yasa aka ce shi kam an ƙara masa ma bayan abin da ya gada na babansa, to har da ma ƙari. Saboda shi ya fifici mahaifinsa da sarrafa iska da sarrafa shaidanu wanda babansa baya yi. Shi yasa Imamu Muqatil ya ce kana Sulaiman a'zamu mulkan min Dawuda wa aqda minhu. Ƙarfin mulki da faɗin mulki da abun mamaki na mulki da sarauta ta Sulaiman ɗan ya fi na baban Dawuda, duk da Qur'ani ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. To amma shi Annabi Dawuda ya fifici Annabi Sulaiman da bauta. Aka ce kana Dawud ashaddu ta'abbudan min Sulaiman. Bauta, bautar Ubangiji, sallah, ibada, ko kusa Annabi Sulaiman bai kamo shi ba. To amma shi kuma Allah ya ba wa Sulaiman shi kuma godiya ga ni'imar Allah, shakiran li ni'amillahi. Duk abin da Allah ya bashi na ni'ima, shi kuma ya nuna godiyarsa ga Allah, kamar yadda za ku gani a cikin mulkinsa, a cikin bayanin mulkinsa. Don haka ya koyan uwana, Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, Sulaimanu ya gaji Dawuda. Na gaya muku fil mulki wan nubuwwati wa laysa al muradu wirasatul mali. Inda ba dan haka ba, da ba a keɓance shi da ambato ba, da sai a kira sauran 'ya'yan. To wani abu ma da ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir, wannan iya wanda wasu malamai suka faɗa kenan, ya 19. To mata kuwa, mata, ai kaga dai matan mutum za ta shiga da su ko? To matan Annabi Suleiman mace 100 yake da ita. 100! Kana nan kana wani jinkiri, ka ji masu yi da gaske. Mata na Annabi Suleiman a gidansa mace 100 ta aure, 100. 100 fa nace ma, ko baka ji ba? Kaga wani yana gyangyaɗi ne, bai gane bai ma ake faɗa ba. To inda gado ne na kuɗi, sai a ce ai har da matan su ma ko? Kuma Allah ya ba shi ƙarfi da lafiya, duk yana iya bi ta kansu a lokaci guda fa. Kai, ai ba magana ai. Ai mulki na Suleiman sai dai abin da ka ji.
Manzo Allah ce nahnu ma'ashar al-anbiya la nurasu ma taraknahu fa huwa sadaqa. Mu taron annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka mutu muka bar shi sadaka ne. Arama mai Allah ce gaba.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان
Na'am.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Yace wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr. Annabi Sulaiman yake gaya wa mutane, ya ce ya ku mutane, cikin abin da Allah ya mana to an fa sanar da mu furicin tsuntsu ko tsuntsaye, sautin tsuntsu. Allah ya ce da shi mantiq ne, saboda wato li husulil fahmi minhu, idan tsuntsun yayi magana ana fahimta, ana ganewa. Duk abin da ake in an furta shi ana gane, ana ce da shi mantiq, ma'ana an yi nutuki, an yi furuci da shi, kamar yadda ake gane zancen mutane. Ya zo a riwaya, malaman tafsiri suna kawowa, wata dabba warshan ko tsuntsu ne ya yi ƙara a wajen Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman ya ce kun san me ya faɗa? Tadruna ma ya ƙulu? Suka ce, sai ya ce ai cewa yake luddu lil mauti wabnu lil kharabi, ku je ku tona kabari na lahadu, mutuwa tana nan za ta riske ku. Wabnu, duk ginin da za ku yi a duniya ku je ku gina, ku gina, sai ya rushe, kuma za ku rushe gidanku, sai ya zama kufai. Ba wani wanda bai da kabari, kana da shi, ina da shi, kai ma kana da shi. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka kimtsa ko baka kimtsa ba dai, ko baka tona wa kanka kabari ba dai, za a tona maka, ko kyauta ko da kuɗi. Kuma wurin da za a binne ka Allah ya san shi, yana nan a yanzu haka. Inda za a binne ka iya nan, wurin yana nan, amma kai baka san ina ne ba za ka kai ka. La ilaha illallah. Wannan kaɗai ya ishe mu aya. Kana ji na? A yanzu haka inda za a tona, ƙasar da za a tona a binne ka, wurin iya nan, wurin yana nan, ko da ciyawa ta tsiro ko bata tsiro ba, ko me a wurin yana nan, amma baka san wurin ba. Wataƙila ma ka yi ta wucewa ta wurin, wataƙila ka tattaka wurin ma baka sani. Wataƙila ka je makabartar unguwar kuma ka tofar da yawo a wurin baka sani. Wata tsuntsuwa fahita ta yi ƙara a wajen Annabi Sulaiman, ya ce kun san me take cewa? Suka ce a mu ba san me take faɗa ba. Ya ce cewa take laita zal khalq lam yukhlaqu, kai can wannan halitta dama ba halicce ku ba, inda za ku tuna abin da za ku tara a kiyama to za ku ji dama ba halicce ku ba. Dawus ya yi ƙara irin kukansa, sai ce kun san me Dawus ne yake faɗa? Suka ce mun sani ba. Ya ce cewa yake kamata dinu tudanu, duk abin da ka yi kamar yadda ka yi haka za a yi maka. Ka yi mai kyau za ka ga mai kyau, ka yi mara kyau, ka yi mummuna za ka ga baki, za ka ga mummuna. Ka aikata alheri za ka ga alheri, ka yi sharri za ka ga sharri, ka yi sallah za ka ga alheri, ka ƙi, ka yi sata Ka yi zalunci, ka yi kaza, za ka gani. Huda huda shi ma ya ƙara, ya ce kun san me yake faɗa wannan huda huda? Ya ce ya ce cewa yake man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayin wani shi ma ba za a ji tausayin sa ba. Duk wanda a rayuwa ɗabi'arsa bai da tausayi, ko shugaba ko mai mulki ko mai sarauta ko wanda yake jagorantar mutane bai da jin kai bai da tausayi, to shi ma kuma Allah ba zai ji kayinsa ba, ba zai tausaya masa ba. Man la yarham la yurham. Ya ci jero tsuntsaye, in sun yi ƙara sai ya fassara, in sun yi ƙara sai ya fassara. To amma wannan riwaya kamar da malaman hadisi suke faɗa, irin riwayoyin nan ne da aka samo su daga Isra'iliyat. Na kawo muku ne don saboda ilimi ku riƙe. Akwai buƙatar bincike dangane da tabbatar da ingancinsu, ya faɗa ko bai faɗa ba, amma dai Ƙur'ani bai kawo ba, amma dai masu sharhi suke bayani. Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayri, ya ku mutane an sanar da mu furuci na tsuntsu ko tsuntsaye. Yace kuma wa utina min kulli shay. Labari yake barwa da ni'imomin da Allah ya bashi min al-mulki tami wa tamkin al-azimi, hatta Allah ya hore masa mutum, ya hore masa aljani, ya hore masa tsuntsu. Mana ya arifu lughata at-tayr, Annabi Sulaiman ya san yaren tsuntsu. Ba tsuntsu ba, Annabi Sulaiman ya san yaren dabbobi, akuya, tinkiya, rago, saniya, zaki, damusa, giwa, duk abin da za su yi Annabi Sulaiman Allah ya bashi sani. Ka ji mulkin ke. Wannan wani abu ne da ba a taba ba wani ɗan adam a duniya ba, a tarihi da Allah ya duniya ba a taba ba wani ɗan adam wannan dama da aka ba Annabi Sulaiman ba. Wasu suna cewa wai a da dabbobi kafin Annabi Sulaiman ya zo, dabbobi suna magana kamar yadda ɗan adam yake magana, kamar kafin lokacin Annabi Sulaiman ibn Dawud. Wannan magana ce wadda take ba haka take ba. Haka Imam Ibn Kasir ya faɗa a tafsirinsa, qaulun ne bila ilm. Idan ku haka ne da dabbobi suna magana kamar yadda mutane suke magana, to kenan ai babu wata falala da aka keɓance Annabi Suleiman da ita, babu wata fa'ida. Da aka ba tsuntsu baya magana, dabbobi ba sa magana irin yadda aka san suna haka suke, amma Allah ya sanar da wani bawa cikin bayansa abin da suke faɗa. Dabbobi a tsakaninsu su ya junansu suna abin da suke fahimta a tsakaninsu, amma Allah shi ya bawa kare hikimar da zai gane abin da ɗan uwansa kare yake yi. Kiyashi guda biyu za ka ga suna faɗa, wani yana hawa kan wani. Allah shi ya ba su fahimta da wani zai zo mai ƙarfi a cikinsu kaga ya raba su. Ka kula inda kaga cinnaka da tururuwa, wani lokacin da wani ya hau kan wani ko suna faɗa, sai ga wani kuma ya zo ya shiga tsakaninsu. A iska fa malam, idan tsuntsaye suna sama suna yawo, hirar da suke yi Annabi Suleiman iya ji, kawai sai dai aga yana dariya. Kai ka taɓa jin wani mai sarauta mai mulki da yake da wannan? A sama in suna hira yana ji, yana kuma fahimta. Kuma kowane irin tsuntsu ne, karka ce wai sai huda-huda ko sai tsuntsu, ka kowane nau'i in dai mai tashi da fuffuke ne, da mai tafiya a ƙafa, da mai ƙafa biyu, da mai ƙafa huɗu, da mai ƙafa dubu, bila adadin, duk yana ji. Ya ce wa utina min kulli shay, komai an bamu.
Abin da yake nufi, komai an ba mu, mimma yahtaju ilayhi mulku, duk abin da mulki yake da bukatarsa to an ba mu, shine wa utina min kulli shay. Inna hadha, lalle wannan kyauta, lahuwal fadlul mubin, falala ce mabayyaniya, az-zahiru al-bayyinu lillahi alaina. Yace wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri. An hadawa Annabi Sulaiman, hushira jumi'a, an tattara masa su rundunoninsa cikin aljanu, rundunoninsa cikin mutane, wat tayri, rundunoninsa cikin tsuntsaye. Sai gashi akan dabba yana haye, an koro masa waɗannan halittu gaba ɗaya. Suna binsa, yana gaba, rundunar aljanu tana binsa, rundunar mutane tana binsa, rundunar tsuntsaye suna binsa, dabbobi da ƙanana da su kaji da su zakaru da su benu da su da masu tashi da masu tafiya a ƙar, ya wuce. Allah ce ku bi shi, shugabanku ne. Shi ne wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzauna. Allah ya hore masa su, an tafiyar da su, suna ainihin wato a binsa. Yuzauna ana nufin an tsare masa farkonsu da ƙarshensu. Kamar yaya fahum yuzauna? An isar, an ba su kariya, rundunar aljanu bata isa ta shiga rundunar mutane ba, rundunar awaki da raguna ba su isa su shiga rundunar zaki ba da giwaye. An kora su gaba ɗaya, kuma kowa yana tafiya akan layinsa. Shine fahum yuzauna, ba wanda yake tsallake manzilarsa. Shi yasa Imam Mujahid ya ce ja'ala ala kulli sinfin waza'a, dan ya fassara mana fahum yuzauna. Kamar yanzu idan ka koro shanu, idan mai gidan yana tafiya, makiyayin yana gaba suna bin sa, to ai ana sa yara ɗaya a dama, ɗaya a hagun, ɗaya a ƙarshe, yana koro su. To wannan shine fahum yuzauna din. An koro masa waɗannan halittun gaba ɗaya, to akwai kuma masu kulawa da su. Wani ba zai shiga cikin gidan wani ba, kuma wani ba zai wuce shi ba. Ba yadda wani a tafiya ko gudu ko motarsa ta fita wani gudu ya wuce wani. Amma mai mulki yau, idan sarkin musulmi ya bi hanyar Kaduna yana tafiya, ai in sarkin Kazaure ya ga dama zai iya danna motarsa ya wuce shi, ko ba haka bane? To shi Annabi Sulaiman a mulkinsa in yayi gaba ba wanda yake wuce, ko akuya ko dabba ko tsuntsu bai isa ba, ko ta sama ya isa, sai dai in ya ba da dama. Hatta idza atau ala wadin namli, har sai da suka zo, wato Annabi Sulaiman ya zo wucewa da shi da wanda yake tare da su na cikin junud ɗin nan, juyush, sojojinsa da junud, suka zo wucewa ta ainihin wato gidan tururuwa, shine wadin namli. In an ce wadin naml, ina ne wurin? Wasu suka ce a Sham ne, a ƙasar Sham. To wadin naml ana nufin wadin zinamlin, wani kwari ne gaba ɗaya tururuwa ne a cikinsa, shine wadin namli ɗin. A ina wurin yake? A ƙasar Sham. Riwaya ta zo cewa shi Annabi Suleiman idan ya hau fita Kilisarsa ta mulki da sarauta. In ya zo hawa, ba shi kaɗai ke hawa ba, ya hau, ‘ya'yansa su hau, matansa 100n nan duk sai sun hau abun hawa, da masu yi masa hidima, kowa da kowa in za a yi tafiya, da jarirai da ƙanana da masu aiki, kowa. Ai mulki kenan aiki, akwai abin da za a ɗora su aiki. Aka ce da masu dafa abinci, da masu yin gurasa, da masu tuƙa tuwo in ana cin tuwo, da masu yin abin sha, kabbazuna ɗabbahuna, a ɗebi tukwane runtuma runtuman tukwane a ɗora kan dabbobi. To ai dabbobin nasa ne, cewa zai ke giwa zo a ɗora miki. Kaga ba mota ba tirela, amma akwai kayan ɗauka. In ya ga dama ba sai ce aljanu ku ɗebi tukwanen nan mu gansu a wurin a birnin kaza ba. To tukwane ake ɗiba na ƙarfe na dafa abinci. Aka ce wa ƙudurun izamun, manya-manya, kowace tukunya ɗaya ta kai a zuba raƙumi 10 a cikinta. Ka gane karatun kuwa? Girman tukunyan za a iya dafa raƙumi 10 a ciki. A to kai wannan rundunar ciyar da su ai sai an yi da gaske. Yana da fili mayadin, fili iya ganin ka sai ce wannan duk dabba ta tsaya nan. Tururuwa, cinnaka, kiyashi, yan adakawa ne, duka dai gaba ɗaya. Ga wadinku. Ai kun san yan adakawa ko? Allah tsare mu da su. Kowanne da nasa, amin ya rabbal alamin. Ina maka bayanin mulkin nan har yanzu baka fahimta ba, baka gane ba. Kana tunanin akwai wani mai mulki irin na Annabi Suleiman? Yanzu ba zafi muke ji ba, a jike muke ko? To inda lokacin Annabi Suleiman ne zai ce iska taho ki bushe su, haka kuma za ta zo ta bushe. In ta taho daga gabar ya tsayar da ita, ya ce ta yi sama ko ta yi ƙasa. Sarrafa iska Allah ya bashi. To ga sunan sun zo wani kwari mai tarin tururuwa da yawa. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Sai ɗaya daga cikin tururuwan nan sai ta yi magana ta ce, ya ku taron tururuwa, tururuwai ko tururuwowi, ‘yan Hausa sai ku mana akwa, taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Kada Suleiman da shi da rundunarsa su zo su tattake ku, ba su sani ba. Ita kuma bata san ba cewa Annabi Suleiman yana jin abin da take faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma za wai wannan me yake nuna mana? Ashe tururuwa tana magana, ashe cinnaka mai cizon nan iya magana da shi da yan uwansa, kiyashi yana magana. Amma ni da kai kunnenmu ba a ba shi dama ya ji abinda suke faɗa ba. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum ay la yaksirannakum, kar ya tattaka ku ya kakkarya ku. Rundunar aljanu, rundunar mutane, rundunar dabbobi, rundunar awaki da ta kaji da ta mai, duk suna bin Suleiman. In ba ku shiga kuka ɓuya ba, tunda kwarin gaba ɗaya su ne ai duniyar su ne a wannan gudun gaba ɗaya, to ya zo ya tattake ku kuma za ku shiga. Alhatmu a larabci da ya ce da ta ce la yahtimannakum, ana nufin alkasru. Tana gama magana Suleiman sai ya ji mai ta faɗa.
Aka ce a lokacin babu wani abin halitta dabba mai rai da zai yi magana face sai Allah ya ɗauko zancen da wannan dabbar ta ya sa a kunnen Annabi Sulaiman. Baka gane ba, idan yana zaune a nan duk duniya, duk inda kura ta yi magana ko zaki, kowace dabba inda ta yi magana, kurin yana da iska da za ta ɗauko masa zancen sai a kunnensa, sai ya ji abin da aka faɗa. Ba jin ba zai burge ka, yawan maganganun yaya zai ya ware ya ce wance ta ce kaza, wance ta ce kaza. Kana da wani mai mulki da yake da wannan? Ka saurara. In ana maganar mulki Annabi Suleiman ba a magana. Kuma da ya kamata masu mulki da sarauta su karanta kissa ko a koya musu kissar Annabi Suleiman da mulki da sarautar da ya yi, su ga cewa lalle Allah shine mai ba da mulki. Kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wallahi Allah shi ke da mulki, shi ke ba wa ɗan adam isa. Ina ai yanzu ba mulki ake ba, kai ya mulki ka sai dai a ce ranka daɗe, kana wuce a ce mutumin banza ɗan abu kaza. Ina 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 ya mulkin duniya ne ai. Ina shi Suleiman in kai ba daidai ba sai an gaya masa. Yanzu bai kamata masu mulki da sarauta su sallama wa Allah ba? To babu wata dabba da za ta yi magana sai iska ta ɗauko wa Suleiman ta bashi ya ji. Imamu Muqatil ya ce, ai wannan maganar da ita tururuwan nan take wa 'yan uwanta mil 3 kafin Annabi Suleiman ya ƙaraso, mil 3 yana jin duk abin da suke faɗa. Mil 3, salasatu amyal ya ce. Malam, har sunan tururuwar da ta yi magana an ruwaito. Imamu Dahak ya ce sunanta Tahiya. Tahiya haka sunanta. A wata riwaya aka ce sunanta Jurma, maimakon Tahiya sunanta Jurma, kamar yadda Muqatil ne ya faɗa. Wani zai ce wai shi Annabi Suleiman ta yaya yake tafiya? Yana da hanyoyin tafiya, ko ya hau kan dabba ya tafi, ko ya tafi a ƙasa, ko kuma in ya ga dama iya zaune kawai sai ce iska ɗauke ni. Yana tafiya a cikin iska kamar yadda jirgi yake tafiya. Annabi Suleiman yana tafiya a cikin iska, iya zaune kurin, yana riƙe da asuwakinsa, ko ina yake so sai dai a kai shi, kuma a ɗauke shi a hankali, kuma a sauke shi a sannu. Ai ƙwarai kuwa, ai mulkin kenan ai. Malam, ka kwatanta yadda kake a kujerar nan, lu a ɗauke ka haka, ya ka gani akwai daɗi fa. Ko wulla ka aka yi haka aka ɗan jefa ka yiwu, za ka ɗan sauka akan katifa ko a cikin ruwa da ɗan daɗi. To a cikin iska Annabi Suleiman yake tafiya in ya ga dama. Tahmilu hurriya, iska take ɗaukansa. Kuma abin mamaki, idan iskan ta zo ɗaukansa sai ta yi mai shimfiɗa, sai an ba shi shimfiɗa na kilisa, kayan isa da sarauta, sai ya hau kai, laushi kan laushi, kawai sai dai ka gan shi bainar sama'i wal ardi. Waye wannan ne? Annabi Sulaiman, ɗan gidan Dawud. Rundunonin suna tafe, akwai masu tafiyar ƙasa, akwai masu tafiyar kaza. Aka ce a riwaya, Imam al-Baghawi ya kawo a tafsirinsa, idan tafiya ce mai tsawo, sai Annabi Suleiman sai ya roki Allah ya ce, ya Allah, ka naɗe tsawon ƙasan, a naɗe ta don su isa da wuri, saboda ni zan bi iska.
Ka lura? Ai wanda ya bi iska zai riga isa. To dan kar su daɗe ya je ta jiran su ba su dawo da wuri ba, sai ya ce Allah na ɗaya ƙasar su zo da wuri. Allahu akbar. Allahu akbar. Idan ba ku shiga ba, Sulaimanu zai zo ya tattake ku da shi da rundunarsa. Wannan tururuwa ne ta faɗi haka. To da Annabi Sulaiman ya ji, malam, me yayi?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Ya isa haka. Yana ji abin da ta faɗa, fatabassama dhahika, sai ya murmushi har da dariya. Min ƙauliha, daga zancen wannan tururuwa da abin da ta faɗa. Kawai da ya dariya, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Sai shi, ya Ubangiji, ka kimtsa min, shine auzi'ni, auzi'ni alhimni, Allah ka kimtsa min in yi godiya akan ni'imarka da ka ni'imta ni da ita, ni da iyayena. Malam kaji sai tuno babansa. An ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Ya Allah, ba ni ikon gode maka akan ni'imar da kai mun, ba ni kadai ba har da iyayena, ya Allah. Wa ana amala salihan tardahu, Allah ka azurta ni, ka kimtsa mun a raina in aikata aiki na ƙwarai wanda ka yadda da shi. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, Allah ka sanya ni da rahamarka cikin bayinka salihai. Ka duba duk wannan damar da Ubangiji ya bashi, amma shi fa so yake a kiyama Allah ya sa cikin bayi salihai. Kenan ko Allah ya baka mulki, ko ya baka sarauta, ko ya baka matsayi, ko ya baka dukiya, ko ya baka isa, roki Allah in zai tashe ka, ya tashe ka cikin bayinsa salihai na ƙwarai. Dan mulki da sarautar da ka samu ba shi ke nuna cewa kai salihi ba ne. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin, ay adkhilni fi jumlatihim wa athbit ismi ma asma'ihim, shigar da ni cikin su kuma ka tabbatar da sunana cikin sunannakin su, ka tashe ni fi zumratihim, a cikin salihan bayi ya Allah. Ibn Abbas ya ce abin da Annabi Sulaiman yake nufi, Allah ka tashe ni tare da Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba, ka hada ni su ne ibadika salihin da waɗanda suka biyo bayan su cikin annabawa. Wasu ka ce wa adkhilni fi ibadika salihina, abin da yake nufi ya Allah ka sanya ni da rahamarka cikin gidan aljanna tare da bayan Allah salihai na ƙwarai waɗanda gidansu ne gidan aljanna. Da aka yi dariya, me dariya ta murna da godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya roƙi Allah ya bashi gode masa, ay an tuwaffiqani fa alhiqni bi salihin min ibadika. Duk da wannan mulki da ka bani, duk da wannan sarauta da ka bani, duk da wannan dama da ka bani, ya Allah ka kimtsa mini gode maka, kuma ina so ni dai a kiyama ka tashe ni cikin bayinka na ƙwarai. Aka ce dariyar da yi, ya ce ka wannan al'amari ne mai girma. Annabi ya ba da labari a hadisi wata rana yake cewa wani annabi cikin annabawa tururuwa ko cinnaka guda ɗaya ta cije shi. Qarasat nabiyyan min al-anbiya'i namlatun, tururuwa ɗaya ne ta cije shi. Sai ya ce a je a nemi abun ƙonawa gaba ɗaya gidan tururuwan nan duk inda suke a bunka musu wuta a ƙone su. Aka sa musu wuta aka ƙone su gaba ɗaya saboda Sun ciji annabi daga cikin annabawa ɗaya, ƙwaya ɗaya ce a cikin sun cije shi. Kullum sai Allah ya masa wahayi. Ya ce kai, Allah yake gaya masa, tururuwa ɗaya ta cije ka, ƙarasatka namlatun a halatta ummatan min al'umami tusabbihu. Tururuwa ɗaya ta cije ka, ka je ka ƙone al'umma guda cikin al'ummomi, al'ummar da take tasbihi. Fa halla namlatan wahidatan, ina ma da tururuwa ƙwaya ɗaya ka ƙone kawai. Kenan Allah bai so ba wannan abin da aka yi na me, na ƙone gidan tururuwa gaba ɗaya. Daga nan malamai suke cewa in cin naka ɗaya ta cije ka, to guda ɗaya za ka kashe. Karka ce ba ni shelters duk barin kashe su. In akwai abin da za ka kore su, ka kore su, ba su cutar da kai. Amma ɗaya ta cije ka, wannan ta zo wuce ka murƙushe, wannan ma ta zo wuce ka murƙushe, wannan ma ta zo wuce ka murƙushe. Allah namlatan wahidatan, ina ma da guda ɗaya. Ko da yake su ma ba su da daɗin sha'ani. Wallahi kada Allah da rabe ka da harkar naka. Wata ran muna karatu da asuba a cike da masallaci ba, wallahi wata rana a gadon kai ba, sai muka ji yiwu ha, sai muka ga, na ce to jama'a yau mun yi baki. Sai turu wannan cinnaku suka yi ta sauka bal bal. Ni ma da nake karatun na daure, wata ta cije ni, na dan cije haka, wata ta buga. Ai ban sai da na kasa kura, na ce jama'a ni ma fa sun kawo min ziyara. Wallahi malam Sahih Bukhari muke karantawa, ina ji ina gani na rufe littafin, na ce waɗannan baƙi ne sun kawo ziyara, gwanda mu bar musu masallacin nan, ina jin sallah suka zo yi. Wata al'umma ce mai zaman kanta malam. To wallahi malam, da cinnaka kaɗai in Allah su sai halakar da mu. Cinnaka, ka san me zai mana? Idan ya koro su, babu ɗaki, babu inda ba za su shiga ba. Ka ji na ɗaya? Kuma duk ƙofar jikinka sai su shiga. In cinnaka ta shiga kunnenka ya za ka yi? Ba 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 za ta fito ba. Ta shiga nan, ta shiga ta hanci, ta shiga. In ka buɗe baki kana magana tana shiga. Kana da wani ƙarfin da za ka hana su su shiga? Babu. Kai yanzu in banda kariyar Allah ba, in banda tsaro da Allah ya baka ba, waye yake kare ka lokacin da kake bacci? Cinnakun gidanka ba sa zuwa su shiga cikin kunnenka. Hannunka ne yake ta kora? Amma za ga mutum yana kwance, cinnaka sai ta cije shi a duwawunsa, ta cije shi a cinya, amma ba za ta so ta shiga hancinsa ba. Amma in ta ga dama za ta hawa fuskarka, za ta iya wucewa tun da rami ne, ta wuce ta tafi. A ranar ba lalle ka iya yi ne ba. Duk wanda cinnaka ta wuce nan hanci ta shiga, ina gaya ma wato ko jaki bai zai kai shauka ba. Ban sani ba kun taɓa wannan tunanin? Cinnaku, kiyashai a gidanka, ƙwari, akwai wani wanda yake tsare ka in ba Allah ba kar su shiga? Allah. To kissar da zamu ɗora gaba shine ya fara magana da tsuntsaye, ya fara bibiyar su, ya nemi tsuntsun huda-huda, ya ce kai ina kake, an zo aiki baka nan. Ashe huda-huda ya tafi wani abu ne. To sati mai zuwa insha Allah sai mu dora. Kuma saboda yanayi da ake ciki a yanzu za mu tashi insha Allah saboda zafi. Dan yanzu ni da kuke gani na ina a jike nake sharkaf. Amma in ku ba kwa ji ba laifi, za mu yi sallah na tafi da barku a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi babu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah mana akwa. Ya Allah ka raba mu da zafin kabari, ya Allah ka raba mu da zafin kabari, ya Allah ka raba mu da zafin kabari. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai yan uwa da suka rubuta addu'o'i ga sunan